Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanku da sake haɗuwa da mu a cikin shirin na namu mai farin jini da ilmantarwa na Musan Najeriya na tashar mu ta BTV Hausa. Shiri ne da muke kawo muku gurare, al'ummomi da kyawawan al'adu na Najeriya. A kashinmu na yau, za mu kawo muku ɗaya daga cikin guraren tarihi, ban mamaki da yawon buɗe ido da suka yi shuhura a Najeriya, nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya. Wannan wajen tarihi na ban mamaki ba kowanne ba ne face Kogon Awhun na jihar Enugun Najeriya. Ku biyo mu. Kogon Awhun, ko kuma a kira sa da magangarar ruwan Awhun, yana ƙauyen Umuobu na garin Awhun a ƙaramar hukumar Udi a jihar Enugun Najeriya. Kogo ne mai matuƙar tarihi da ban mamaki wanda ya shahara a dukkanin faɗin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Ya kuma kasance shahararren wajen yawon buɗe ido a Najeriya. Magangarar ruwan Awhun ta faru ne a dalilin wani babban dutsen wuta da ya ɓullo daga ƙasa, wanda kuma ruwan da ke gangarowa daga samansa ya samar da ƙorama. Wasu ɓangarori na magangarar ruwan suna kasancewa masu ɗumi a cikin shekara. Magangarar ruwan tana da tsawon mita 30 daga ƙasa zuwa sama, kuma tana kusa da gidan malaman addini na Awhun. Mutane da dama sun yi imanin ruwan yana warkar da marasa lafiya, kuma yana koran aljanu da warware tsafi ko sihiri idan aka yayyafa shi a jiki. Ana yin tafiyan ƙafa na kimanin mintuna 40 daga inda ake ajiye ababen hawa zuwa kogon. Wajen kuma yana da matuƙar kyau ga balaguro na addini. Tsohon kogo ne da ba a san asalinsa ba. Mutane sun samu mafaka a cikin kogon a lokacin yaƙin basasa saboda bama-bamai ba sa iya rusa shi. 'Yan gargajiya ne suka fara gano wajen tun kafin zuwan malaman addinin Kiristanci a shekarar 1975.
To the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit.
A yanzu gidan malaman addinai na Our Lady of Mount Calvary Monastery shi ne ke kula da kogon ruwan, duk da ƙauyen Awhun ɗin ne ke da mallakinsa. Mutanen da ke ziyara kogon da magangarar ruwan suna biyan wani kuɗi kafin su samu damar shiga, amma ban da mazauna wajen. Masu ziyarar wajen sukan iya kama hayar ɗaki su kwana a wajen. Ana kuma samun masu ziyara a wajen da yawa, musamman ma a lokutan bikin Kirsimeti da Ista. Masu kallon mu, kaɗan kenan da za mu iya kawo muku a cikin wannan kashi game da maganganar ruwan da ke cikin kogon Awhun, wanda ya jima yana ƙayatar da mutane a ko'ina daga sassan duniya. Idan kun ji daɗin wannan shirin, kada ku manta ku yi mana like, sannan ku yi mana subscribe, sannan ku sanar da mu a sashen sharhi abin da ya fi ba ku sha'awa a wannan kashi na Musan Najeriya na tashar mu ta BTV Hausa. Sunana Hassanat Shehu Kagara, sai mun haɗu da ku a cikin kashi na gaba. Mun gode.